To ka sani dama shi harka na demokradiyya, duk jam'iyyar da ke kan mulki a kowane lokaci yana da ɗan ɗarɗar da abokan hamayyansa.
Yana fargaba?
Yana ɗan fargaba. Amma abin da yasa yake ɗan fargaba kuma so da yawa shine idan ita gwamnati da kanta da ke ci, wannan jam'iyyar sun tabbatar cewa ba su yi wa al'umma abin da al'umma suke buƙata daga gurin su ko suke tsammani daga gare su ba. To idan aka samu wannan yawaita, sannan koke jama'a ya yawaita a ƙasa, to a wannan lokaci ne ko a jiha ne ko a ƙasa zaka ga lalle lalle gwamnati ta fara ɗan ɗarɗar da kuma sa ido ma jam'iyyun siyasa saboda kada su zo su maye gurbin su. To mu a wannan karo na farko ba taɓa samun tsoro da karaya da fargaba da rashin tabbas daga jam'iyya mai ci zuwa ga jam'iyya na hamayya ba kamar wannan lokacin ba. Dan nasu akwai abin da Bahaushe yake cewa, in ba rami me ya kawo batun rami?
Me ya kawo magana
Ban taɓa jin wani shugaban ƙasa ya fito a cikin yana mulkinsa ya ce wai shi baya tsoron wasu jam'iyyun hamayya ba. Yana wuya shugaban ƙasa ya fito ya faɗi wannan kalma. Amma a irin irabi da muke wa jaridunmu na safiya da muke a wani shirinmu na Turanci, mun taɓa karanta cewa ga lokacin da shi ya fito ya ce yana tsoro, baya tsoron, shi fa baya tsoron wata jam'iyyar hamayya.
Shi wane, shugaba Ahmed
Shi shugaba mai ci, eh. Kaga shi yasa ni kuma nace in ba rami me ya kawo batun rami?
Me ya kawo magana Wato in ba tsoron, me ya kawo magana
Me kawo batun tsoron? To halin gaskiya su jam'iyyun hamayya, kamar yadda ka nuna a cikin title ɗinka a nan, APC da PDP da sauran jam'iyyun adawa ke tsoron wani. Su dai wayannan jam'iyyun adawa ba sa me suke tsoro? Ba abin da za su yi losing. Shi wanda yake riƙe da Mulki shi da yake da tsoron kar a ƙwace mai.
Mulki.
Su mai tsoron me za su
Ba ganin yana da gaskiya, kana riƙe da mangoro kana lasansa, kuma wani ya nemi zai ƙwace maka. Anya ba sai ran da inda ƙarfin kai kare ba kuwa?
To ai shi yasa yake tsoron, ƙwarai kuwa, shi yasa yake tsoron. Ai dalilin tsoron kenan.
Sai
Ai tambaya kai, wa ke tsoron wani? To a taƙaice ni bari baka ansan directly. APC ke tsoron sauran.
A ya za su tsoro?
Kwarai kuwa.
Ba suke da komai a hannunsu.
To na
Su suka naɗa kowa ma fa akan mukaminsa.
Ai ba su suka kai su mulkin ba ko? Su suka kai su mulkin?
Jama'a ne suka kai su.
Jama'a suka kai su ko?
Eh.
To ba su kyautata jama'a ba.
Amma su a kullum Gwamnati mai ci yanzu ba tana ikirarin cewa ta kyautata wa mutane, tana fitowa da shirye-shirye
jama'a sun yawa. Dama in baka kyautata ba, kai ya zaka fito ka ce al'umma ban kyautata muku ba? Ka taba ji an yi haka? In an yi sai ka gaya min. An taɓa samun wani gwamnati ta fito, ko da ta musguna ma jama'a, ko da bata kyautata ma jama'a ba, ka fahimta ko? Ta fito fili ta ce, "Jama'a, ku yi haƙuri, ban kyautata muku ba." Kai ka taba ji? In ga ka dan kara mun, ai sai ka gaya mun ka ce zamani kaza an yi.
Eh, to amma ita wannan gwamnati mai ci yanzu tana fitowa ta nuna cewa ta yi abu kaza, ta yi abu kaza, ta yi abu kaza a fannin education, da abin da ta yi, ta ba da scholarship kyauta a fannin hanyoyi, da abin da ta yi, ta yi hanyar Lagos zuwa Calabar, tana yi abin ta ma ba da kwangilar hanyar Lagos zuwa Sokoto. Ta yi ga sai dai abubuwa da yawa in ka je kowane fanni.
Ai Na ta faɗa.
Tana faɗa ma kafofin yaɗa labarai.
Ai, bari in tuna maka.
Kuma muna yaɗawa.
Bari, kai kake yaɗawa. Bari tuna maka wani A to ka ce ana dan ni ban gani ba.
A'a, ba ni ke yaɗa. A'a.
Ai abin da jam'i, bari ka ji wani abu.
Mala. To.
Tsaya ka ji.
To.
Abin da jam'iyyu wanda suka samu kansu akan karagar mulki suke yi, idan aka zo irin wannan lokaci kamar yanzu, sauran 'yan watanni a yi zaɓen, kai tun ba yanzu ba, tun suna da sun shiga shekara na uku, an shiga 29 May na tabbatar da shekara na uku daidai, suka fito da wani mujalla a rubuce da ake kiran shi scorecard na gwamnati, a yada a duniya a gani. Yana shiga hannun 'yan jarida, yana shiga hannun student, yana shiga hannun malaman jami'a, yana shiga cikin hannun mutanen ƙasa. Ana wallafawa a jaridu ana gani scorecard, abubuwan da mulkin wannan gwamnati ta yi. Ni kar yanzu ban gani ba, kuma yanzu ina jin bai kai shekara ba ba su gama mulkin su.
Eh, amma ka san shi kaman shi ministan yaɗa labarai yakan fito daga lokaci lokaci yana hira da manema labarai, kuma yana bayyana mana irin ci gaban da aka samu a wannan gwamnati.
Ka ga scorecard ɗin? Mu gan shi a rubuce scorecard.
A'a, yana yi, ba ma har da bakinsa ma yana faɗi.
To shikenan.
Sai dai kai kila saboda kila ko adawa ko kuma wani abu ba a idanunka ba sa kaiwa.
Al'umma A, ni A ni ba wani ɗan adawa bane, ni ba dan jam'iyya bane.
A, to
Ka fahimta ko? Amma abin da nake gaya maka shine, abin da ke tayi cikin al'umma shine al'umma ba su gansu ba.
To rashin
Al'umma tsammanin da al'umma suke yi ga gwamnatin har yanzu ba su gan shi a ƙasa ba. Dalili ko shine, yau ɗin nan akwai family, me ake cewa, iyalai da dama ba sa kwanciya idan su biyu a rufe. Kullum suna cikin ɗarɗar.
Saboda rashin tsaro.
Kwarai kuwa.
To ya tsaro ba
Tun ana yi a daji, ana je ana ɗauka fararen hula, har an kai ana kai hari ga barukan soja, har an kai anguwanni ana zuwa kaɗa ƙiyar mutum a tafi da shi. Har an
Eh, to amma wannan ba yawa ka soma ba.
Na
Ba wai gwamnatin yanzu aka soma wannan ba. Shekara fiye da 20 ana yin wannan.
Na ji, amma kuma ta ai ya kamata a ce ita Yana ɗaya daga cikin alƙawarin da aka yi mana cewa in aka hau za a kau da wannan
Kila ba san dawon garin ba ne, wai amarya ta yi kashi a moɗa. Ta ce
To ai kuma to me yasa in baka san dawon gari ba, me kai ka neman mulki? Ai ya kamata a ce sai ka san ƙasa kafin ka nemi mulkin ta.
To.
Ai sai ka san ta. Kai ya za ka zo ka nemi mulkin wanda baka sani ba?
To na ce kila, ban ce.
Oh, ai to tun da kila ne kai ma ba ta bari aje ta gefe. Bari aje wannan batu naka a gefe. Sannan na biyu, yau idan da mutum zai ɗauki ₦20,000 ya shiga kasuwar yau iyalansa cefane da zai ci na wata ɗaya ko na sati 2, yau 20,000 ɗin nan in ya shiga ina ma zai ganta tukun? Amma idan Allah ya hore mai ya ganta ya shiga kasuwa, wannan 20,000 ɗin ba zai sa mai abincin da zai ci shi na sati ɗaya ba. Kaji na biyu. Yau idan ka je asibitoci na gwamnatin ƙasar nan, ba na kuɗi ba, yau da wuya ka samu a iba maka magunguna paracetamol da Flagyl da antibiotic a baka komai ciwon ka. Ka fahimta ko?
Eh.
A babban alkawari da aka yi mana bayan an rantsar da shi, ya buɗe baki ya ce idan bai ba mu wutar lantarki ba, da wutar lantarki nan da yawa cikin ɗaliban me ake cewa young people.
Wannan tuntuɓar harshe ne.
A kai shi bai fito faɗa ba.
Amma kai da ni ai mun san cewa Malam, harshe ne.
Kai kake faɗin wannan. A matsayinka na ɗan jarida kai kake Sai ya fito ya gaya mana cewa na yi kuskure na tuntuɓar harshe.
To tuntuɓar harshe ba a kuskure. To shi ke bari mu gani ko za mu
yafe ba. In ma za mu iya yafe, wa'anda a cikin mu za su iya yafewa, sai ce to kai tuntuɓar harshe, ai dama baki da harshe kan saba, mun yafe maka. Ni kawai inda in ana so a yi wannan zaɓe na 2027 cikin lahiya lau, mu samu shugaba na gari guda ɗaya, in ma shi ɗin ne zai dawo, to in ma wani ne wanda muke yan Najeriya suka yi sun biya fi cancanta fiye da shi, a dawo da shi. Shine a daina takura ma ƙananan jam'iyyu, ko kuma zai ce ƙananan jam'iyyu ba, jam'iyyun hamayya, a ba su. Yanzu irin wannan shine zai sa ko da ya ce sai a ce ai ya ci ne saboda ta hanyar musguna ma mutane da hana su 'yancin jam'iyyu da karya ƙananan jam'iyyu. Ka fahimta ko? Yanzu menene amfanin jam'iyya za ta yi tare ta na ratification, sun zaɓi mataimakin shugaba, sun zaɓi wanda zai tsaya musu, an ce kar su je, an hana su zuwa. Tun lokacin da za a yi na farko yake cewa ba za su samu gurin yi ba. Ita ADC ɗin nan da suka yi ita ma lokacin kwanaki an yi ƙoƙarin a hana ta yadda za ta yi taron ta lokacin da za su yi convention ɗinsu. Kaga duk wannan tsoro ne da fargaba da rashin sukuni, saboda an san ba shuka alheri ba. Ana ganin kuma idan aka bar wani jam'iyya ko wani ɗan takara mai ƙarfi ya samu dama ya tsaya takara, to da ƙyar da ƙyar a kai labari. Ka fahimta ai? Kuma shi ne nake kira ga shuwa, nake son amfani da wannan dama su gabanni su sani, idan giya na mulki da maye na mulki shi ke damun mutum, zai Allah zai iya bashi lokaci ya je ya zanna kuma ya gagara yin abin da al'umma suke tsammani yayi, kuma ya ƙara neman dama da zai koma ba. A lokacin kuma mayen ta fami ta da ta ma fita da ƙarfi. Ka san ita mulki da kuɗi kan ka taɓa ta, illanta da yunwanta a jikinka bai tsanani kamar idan ka taɓa taɓa ta.
To yanzu dai an ce ana tambayan shawaran Ibrahim Shaibu Gadon Gayan. Ta ya ne, ina mafita, me kake baiwa ita gwamnati mai riƙe da ƙwallon, domin duk wannan mutum
shi ya faru yanzu.
Eh, shine a ƙarshe me zaka ce ne ya kamata a yi domin ita wannan jam'iyya iya ta kai bantanta? Misali, ana so shi shugaba Ahmed Tinubu ya kai bantansa, me ya kamata ya yi?
Ai ban ga wani alaman kai bante ba.
A'a, wannan muna fa magana muna muna A'a, muna
ana magana gyara. sharhi ne shine. To bari ga maka. To bante shine a dawo a dubi irin alƙawura da aka yi wa mutane. Farko dai tukuna sulhu shine a daina takura ma jam'iyyun adawa, a bar su.
Na farko kenan.
Na farko tukuna. A bar su su yi abubuwan da za su yi na ƙoƙarin neman mabiya.
Sakata su wala.
Su sakata su wala.
Bararraki.
Su ma su nemi dama kamar yadda shi ma yake neman dama. Domin a je a zuba da ita a faifai, mai rabo ya ɗauka. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a duba a gani cikin alƙawuran da aka yi wa al'umma, wa'anne ne wa'anda ake gani idan an dawo an gyara, kuma wanda wannan ɗan lokacin da ake da shi zai iya taimakawa a yi a gama shi. To a duba irin wa'annan matsaloli a gyaggyara. Ka fahimta ko? Maganar dawowa da subsidy, wannan na san dama ko cikin mafarki babu shi. Amma babu abin da ya raunana ɗan Najeriya kamar wannan. Ka fahimta ai? Sannan yawan ciwon bashi da ake da ba ma ganin ma'anan bashin baya translate cikin rayuwar 'yan Najeriya, a dakatar da shi a yanzu. Wanda aka riga aka ciwo kuma a yi aikin da aka ce an karɓo su domin a yi da su. A nuna ma mutane scorecard ɗin gwamnati yanzu ne mu muke so mu gani. Shi zai sa mu making mind ɗin mu, shin za mu zaɓi wannan gwamnatin ko za mu je mu nemo wata ne daban mu zaɓa? A ba mu scorecard mu ga me aka yi, alƙawuran da aka yi mana an yi, in ba a yi ba an yi wasu a madadin su wanda su ma ɗan Najeriya zai kalli ya ce eh to an mana ƙoƙari.
Ka fahimta ai? Yana iya yiwuwa dama a ce zan yi muku borehole, zan yi muku kaza, amma sai bayan na hausan ga a to abin da ya fi damu ku shine asibitoci. Cututtukan kansa ya yi yawa a Najeriya, yana yawan kashe talaka, yana yawan kashe mu talaka. Yanzu su suke cin fake fake abinci, kansa ya fi musu lahani fiye da masu hali. Ka fahimta? In ya ce a to ai abin da ya
Shi mai hali zai iya zaɓen abincin da ke.
Yawa, ka fahimta ai? Sai ya ce ai to ai abin da ya sa ban yi muku wannan ba saboda na ga wanne kuka fi buƙata. Sai mu duba mu gani, eh to gaskiya ne yayi, tun da yayi wannan ya rufe wancan. To a ba mu scorecard mu gani. Ni abin da muka saba a ƙasar nan shine gwamnati sukan ba mu scorecard, su nuna mana, wasu ma film suke yi, abin da ake kira documentary, su nuna cewa ga abin da muka yi muka shekara 3 ɗin nan, yanzu saura mana shekara 1. Su yi amfani campaign. Ni na tuna Goodluck Jonathan yayi, Obasanjo ma yayi dan documentary ɗinsa haka, ga abubuwan da aka yi. To ita wannan Buhari ne ina ganin bai yi ba ko? Ina jin Buhari bai ba. Yawwa, amma dan Buhari bai ba, ko ba tsari ne na APC ba kwa scorecard, mu ba sani ba. A yi scorecard mu gani me kuka yi, sai mu gani a rubuce mu bi, eh to gwamnatin nan ta kyautata mana. To ni a shawara nake Ba mu sani ba kila.
abubuwan da aka yi ba ku Ko kuma ba su bashi ba a sanar da al'umma cewa
Yawa, to sai mu gani, sai mu muka adalci mu ce eh ashe
Ashe ma cewa yi da ake bigi a gidan sai ya ce mu
mu gani a das alaji su ne da abu guda uku da ake so a gani.
Kuma ruwan da ya ka Shine ruwa.
Shine ruwa.
Ruwan da yake da kai ka shine ruwa.
Eh to ai sai ka muke ga mu ba ruwan ba.